Yana da saniya 100 ko 50 ko metan, in ta ci kara, duk inda ruwa yake sai ta nufi wurin, ba za ka iya hana ta ba. To an zo an ɗauki burtali, an zo an ɗauki makiyaya, shi yasa abin ya ɓaci. Ai dama can akwai shi. To sai suka kawo sha'anin addini. To amma mutanen da aka kashe, ake kashe a Taraba, a Zamfara, sun fi waɗanda ake kashe a Taraba da Benue a jimlarsu. To amma ka ji izgili, sai kurin a riƙa cewa wai sha'anin addini ne, sha'anin ƙabilanci ne. Wannan tsohon abu ne ƙwarai da gaske. Kuma mutane sun ba su so su san irin tafiyar Gaddafi, yadda aka kashe shi ya kawo masifa a Afirka, balle Afirka ta Yamma. Saboda lokacin shekara 43 da ya yi yana shugabancin wannan ƙasa, aƙalla shekara 20 cikin 43 ɗin ya ɗauki matasa daga Mali da Burkina Faso da Niger da Najeriya, ya koya masu yadda za su, ba a koya masu kuma ba sai da za su yi halbi su kare shi saboda abokan adawa shi na ƙasar shi. To suna kashe shi, dama sun san waɗannan abokan adawa, suka kama na kamawa suka kashe, sauran suka gudu da makamansu. Su ne wasu suka zo wurin Boko Haram. Su mutanen akalla Benue sun san makiyayan Najeriya ba su ɗaukar komi fiye da sanda a da. A da sai ko adda, wani bin su sari itace su ba dabbobinsu. Amma sai ga waɗannan sun iya amfani da bindigar zamani.
Kwarai da gaske, ranka dai, ko kwanan baya an ce a nuna wasu masu kama da Laraba Laraba wajajen kan iyakar Sokoto, ba a san yaren da suke faɗa ba, kuma ga su da manyan manyan bindigogi. So
To wannan masifa ta Libya, tafiyar Gaddafi, raso shi da yadda ya tafi, shi ya ƙara mana wannan masifa. Nan kuma dama Najeriya akwai masu jiran izgili da na ƙabilanci da na addini. Saboda haka duk makomi sai su tashi su faɗi, su haɗa kansu da mutanen waje suna mana surutai. Amma ai duk wanda yake cikin Najeriya, da mai yin sana'a da wanda ya damu da ƙasar shi da inda yake, ya san akwai bambanci tsakanin lokacin da muka zo muka ɗauki Najeriya zuwa yanzu.
Kwarai da gaske, ranka dai, sai magana tashin hankalin da mutane suke fuskanta kan manyan hanyoyin suna tafiya, ana kaka mutane, ana karɓar maƙudan kuɗaɗe, ana neman diya da sauransu. Ban sani ba ko akwai wani tanadi da gwamnatin ka take son ta yi yanzu ko kuma za ta yi idan Allah ya sa ka sake cin zaɓe kan wannan. Na san a can da wani mulkin baya da kai akwai lokacin da ake harbe 'yan fashi da makamai. Ban sani ba ko ana tunanin ɗaukar wasu matakai masu gauni game da irin wannan matsala.
Eh, to kayan magana da na zo cikin kaki da ƙuriciya, ai kun san abin da na yi. To ni ma aka kama ni, aka tsare ni shekara 3 da wata 3. Wato da muka zo a cikin kakin, ai kun sani, da shugaban ƙasa President Shagari da mataimakin shi Okeme da ministoci da gwamnoni, aka tsare su, aka ce to za a bincika sai in ba a same su da laifi ba. Aka sa ƙungiyoyi suka bincika. Ai kun san mutum biyu ne kawai suka fidda Najeriya kunya: marigayi Bilyamin Usman da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji ganshi. Wannan ya yi, Bilyamin Usman ya yi ƙaramin minista na ilimi, amma Adamu Ciroma ya yi gwamnan bankin tarayya, ya yi minista na kuɗi. Amma bawan Allah na Allah ya gafarta mashi, ba a same shi da cin amana al'umma ba. Baya ga waɗannan biyun, duk sauran an same su da laifi. Aka ƙwace abin da ba su iya bayani a kan shi ba, aka maida ma gwamnatoci ko na jihohi ko na tarayya abin da suka ɗauka. Sai aka kama ni ma aka tsare ni, aka ɗauki abin da suka yi ɓanna a kan shi aka maida musu. Wannan Najeriya ce.
To ranka da mu dawo kan magana wannan abin da ke faruwa kan hanyoyin nan, me za a yi kan mutanen da suke kama mutane suna neman diya kuɗaɗe?
Ai ba a ƙyale su ba. Ina na gama ana ƙara yin 'yan sanda. Ko kwana 3 da suka wuce ina so na je Wudil, na yi tsarin 'yan sanda, ofisoshi da aka ɗauka kamar 600. Kuma kurtu-kurtu Su kuma na ce shi babban shugaban 'yan sandan ya ɗauki 600 kowane shekara. Bana ya ɗauka, suna can suna abin da za 600 ba ga waɗannan wanda aka je aka yi na kwanan nan wanda na je. Su kuma an rarraba su da kudu da arewa inda akwai makarantun 'yan sanda na horar da su, an sa su ana koya su. Saboda haka ana ɗaukar horarrun 'yan sanda ana sa su. Kuma na ce a ɗauka daga kowace ƙaramar hukuma cikin hukumomi 774 da muke da su, a ɗauka daga ko ɗaiɗai ne a riƙa ɗauka da juna maimakon a je a tara daga wani wuri ɗaya a ɗauka. Kuma a yi ƙoƙari an kuma ba su kuɗi. An kuma ba su kuɗi su sayi kayan aiki. Saboda haka za mu yi ƙoƙari a ƙara tabbatar da sha'anin tsaro.
Kana tunanin neman ma'aikatan shari'a su ɗauki matakan tsananta dokoki kan masu irin wannan laifin na satan mutane?
A ƙwarai da gaske. A to ai akwai doka. Akwai doka. Abin da ya kama su 'yan sanda su yi aikinsu. Duk inda suka san ana yin wannan, su san yadda za su yi a samu mutanen. Kuma su yi aiki da shugabannin al'umma a ƙasa. Tunda an san a ce wannan 'yan gidan wane ne. Wannan daga gari kaza suke irin wannan ɓarna. An sani. Saboda haka ba za su zanna ba su riƙa aiki da abokan ta'addanci kuma a zo a riƙa cewa gwamnati ba ta yin komi. Ai su ma akwai haƙƙi, akwai haƙƙin zama lafiya a kansu.
Muyi magana tattalin arziki, abu na biyu da kai kamfen a kansa, ranka daɗe. Kwanan baya jaridu suka ce ka ce sha'anin tattalin arzikin Najeriya na cikin wani mawuyacin hali a yanzu. Ban san abin da ake nufi da wannan ba.
Eh to ai na yi bayani wannan abin da nake nufi, na gama abin da Najeriya take samu daga 1999 zuwa 2014. Amma ku dubi abubuwan da mutane suke dogara da su akan aikin yau da kullum, da hanyoyi, da layin dogo, da wuta. Cikin shekarun nan me aka yi da su? Da muka zo kuma aka saki 'yan ta'addanci, man maimakon miliyan 2.100 aka maido rabin miliyan. Kuɗin shi suka faɗi daga dala 100 zuwa dala 28, sannan ya koma 37, 38 zuwa 40, sannan ya hawo sama yanzu wajen zuwa 50 da wani abu. To amma duk da haka a lura a ga abin da muke yi. Su mutane waɗanda suke tafiye-tafiye kuma suna jin rediyoyi daban, suna kuma zuwa kudu, suna ga irin ayyukan da ake yi. Wasu hanyoyin kamar daga nan zuwa Onitsha, daga nan zuwa Port Harcourt da dawowa, masu motoci za su gaya maka tun lokacin Abacha na PTF wanda na zanna na rara kuɗin mai. Tun lokacin nan ba a taɓa su ba. Layin dogo kuma sun san an ma kashe shi ya mutu. Wuta kuma ai babu wutar. Saboda haka waɗannan cin amana, ina so ban yi ƙasa akwai ƙasar duniya da aka ma cin amana irin na Najeriya ba, kamar wanda gwamnatocin waɗannan shekarun 16 suka yi ba. Tunda wannan abubuwa na ce duk wanda yake ya zaton akwai shari abu ne, ya je Turai ko Amurka ko Asia ya ga, ya samu ya lissa, ya ga yadda ake fidda mai da biyan da ake wa Najeriya. Ina kuɗin suke? Me muka iske?
A kasafin kuɗin da ka gabatar a majalisar dokoki, an yi lissafin cewa kasafin an dogara shi akan sa ran gangar mai za a saida ta a kan dala 60, sannan kuma canji akan naira 305. Kana jin a haka ɗin a sabuwar gwamnatin da za a shiga, wannan zai iya riƙe tattalin arzikin Najeriya kuma ya baka damar gudanar da ayyukan da ka lissafa a cikin kasafin?
To ai na yi bayani, cikakken bayani a inda muke yanzu kuma a inda muka nufa. Inda muka nufa ɗin nan mun sa shi a lissafin kamar yadda ka faɗa, tono mai miliyan 2.300 a Kan dalar Amerika 60, kuma a kowace dala akan naira 305. Wannan.